Bi wata hanya, kila ka taho bisa hanya, sai hanyar nan ta rabu biyu, sai wani ya gaya maka ya ce kaga wannan hanyar, eh, kakka bi ta, akwai yan kidnapping, kana wucewa nan kana shan kwana, wata sa'a nan ake haɗuwa da su, suna kora mutanen daji, ga abin da ke faruwa. Amma kaga waccan ita ce hanya lafiyayya, ciki lahiya baka lahiya. Saboda haka in kana son gama lafiya, bi waccan hanya, amma wannan ka shaidin ka da ita.
Gaskiya ne.
Kawai sai mutum ya ce to tambayar ka ne, na ce ma na ka gwada man hanya. Kawai sai ya bi wannan hanya wadda ke da yan fashi. Yana shan kwana kawai sai gashi sun haɗe da su, suka ɗaga bindiga suka ce shiga daji. To wannan shine fassara ta wancan mutumin wanda ya mai bayani.
Haka yake.
Shine fassara kenan. Wato idan ya haɗu da yan kidnapping, fassara wace ce?
Fasara wancan.
Fassarar wancan ce. Shi wancan ya ja mashi baki, saboda haka abin da ya faɗa na fassara shine nan.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. To shine ma'anar tawila da ake magana nan. Wato annabi ya zo ya yi bayani, ya ce in kuka yi kaza, kaza zai same ku, duk wanda ya kaza sai kaza ya same shi. To sai ya zama sun saba, suka je sai suka haɗu da abin da annabi ya gaya masu. To shine fassara ta magana annabi.
Ƙwarai ko.
To shine hal yanzuruna, ba abin da suke sauraro illa tawila, sai dai fassara abin.
Ta fito.
Kalmar ta hito.
Ta hito.
Sai aka ce yawma ya ati tawilu, ranar da fassara za ta zo, ya qulu lazina nasuhu min qablu, waɗanda suka mance da wannan abun a duniya, an gaya musu sun manta da magana, suka ƙi saurare, za su ce ka kada ja.